Alfiyatu Suyuti din ta hadisi, in ya so shi wannan rahabiyya sai a cika da ita tun da hatama ce za a to.
أبو داود عن كتابه نظرت ما صح وما يشابه وما به وهن أقول حيث لا منفصل الصلاة جعل ما لم يركبه ولا سوى حسن لديه مع جواز أنه وهن فإن يقل فإن يقنع
Fa in yuqal yuqal fa in yuqal kad yablughu sihhata la
نعم يبلغ الصلاة هذا
qulna ya dan hasana qad ja'ala fa in yuqal fa muslimun yaqulu la yajma'u jumlata sahihin nubula fata da an yanzila lil musaddaqi wa in yakun fi hizrihi la yartaqi. هل قرأت الدرجات الثانية في الحسن مثل ما قرأ في المريا أجب
أجبت أن مسلما فيه شرط ما صح قلنا أن
لذا الحسن يحد.
وكتب أبو
A littattafan nan guda huɗu shine sunan na Abu Dawuda Sulaiman ibn al-Ash'ath a Sijistani. Ne Abu Dawuda an haife shi hijira ta 202. A masu littattafan nan shida Buhari ne kawai ya girme shi. Buhari ya ba shekara 8, amma duk sauran ƙasa suke da shi. An haife shi 202, yawa fati 275, wato yana da shekaru 73. A bayansa sai Turmuzi, wanda shi Turmuzi an haife shi hijira ta 209, wato Abu Dawud girme shi da shekaru 7, yawa fati 279. Wato shi yasa shi ya rayu shekaru 70 daidai a duniya, shi ko Abu Dawud ya rayu shekaru 73 ne. Sannan kuma wato sai a Nasa'i, wanda shi ne ƙarshe a haihuwa, domin shi an haife shi 215, yawa fati 303, shi yasa duk ya fi su daɗewa a duniya, ya shekaru 88 a duniya. Da masu littattafan nan shida ba wanda ya kai daɗewarsa a duniya, sai kuma Ibnu Majah, wanda shekara ɗaya aka haife su da wato Turmuzi, abin da ya fi ƙarfi 109 aka haife shi, yawa fati 173, shi yasa ya rayu 64 a duniya. To wa'annan littattafan guda Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibnu Majah min mazinnatil hasan yana daga guraren da ake kyakkyawan zaton samun hadisai waɗanda suke kyawawa.
ثم الصلاة
Gurare ne wato littattafai ne da ake yawan samun hadisai kyawawa a cikinsu. Su mata sunan da Dara Kudini, sannan kuma sunan Dara Kudini, sunan na Dara Kudini shine Ali ibn Umara, wanda shi an haife shi ne wato shekara ta 306, shi yasa wayannan duk sun girme shi. Sanda aka haife shi ma masu littattafan nan shida wato duk sun ga fati, ba wanda yake a sannan dare, ko Nasa'i da yake ƙarshen su wafati, sannan ya shekara 3 da wafati, ya kuma wafati shi 385, shi da rukuni, shi yasa ya rayu a duniya shekaru 79, da shekaru 79. To sunanu ɗinsa min mazinnatis suna hasan yana da ƙwarar da ake kyakkyawan zaton samun hadisai waɗanda suke kyawawa.
قال أبو داود عن كتابه
Abu Dawud ya faɗa game da littafinsa.
فكما صح
A zan ambata abin da yake ya inganta a cikin hadisin, a cikin littafin nan nawa. Na ambata hadisai ingantattu da kuma abin da yake ya yi kama da haka.
وما يشابه وما به وهن
Abin da yake akwai rauni a cikinsa zan faɗa.
أقول وهذا
Idan ko kuka ga na kawo hadisi ban yi bayani ba, to wannan hadisi ya dace da aka kafa hujja da shi.
شارح قبل السلام
Abu Amr Salahi ya sanya duk wani hadisi da muka gani a Abu Dawud, matuƙar Abu Dawud da bai ce hadisin nan rarrauna ne ba, kuma muka ga hadisi kai matsayin a ce masa ingantacce ba, to za a ɗauka cewa kyakkyawa ne, in ji Ibn Salahi.
ولا صح حسن حسن لديه
Wajen shi Abu Dawuda.
مع جواز أنه وهن
Tare da yiwuwar cewa ta yi a hakikan lamari ya zama hadisin rarrauna ne, ta yi shi yana ganin kyakkyawa ne, amma hakikan lamari in an rawaita bincike za a ga hadisin yana da rauni.
فإن يقال
Idan aka ce
قد يبلغ الصحة.
wato shi Abu da yake cewa hadisan da na rubuta na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kai 500,000. Na rubuta hadisai na Annabi rabin miliyan, amma a ciki na zaɓo wannan littafin nawa da kuke gani Sunanu, wanda ya ƙunshi hadisai 4,800, wato ya ƙunshi hadisai 4,800, wanda wannan littafin nasa Sunan nan na Abi Dawuda an samu malamai da yawa su ne masa kirari, kamar wani malami Zakariya Saji yana cewa littafin Allah shine Qur'ani, to shine asalin musulunci. Sunanu Abu Dawud su ne alkawarin musulunci, wato duk wanda yake musulmi ba a raba shi da Sunanu Abi Dawuda ba. Kuma Nawawi mai Arba'una Hadisan ɗin nan, mai Riyadu Salihin, yake ba ya kamata ga dukkan wanda yake ya kula da ilimin fiqhu ko ma ba shi ba su tsaya su kula da littafin nan na Abu Dawuda, su san shi sani kakkiya, domin mafi yawan hadisan da ake kafa hujja da su a hukunce hukunce Abu Dawuda ya kawo su, Abu Dawuda ya kawo su. To yake cewa wato na ambace a littafin nan na inji shi Abu Dawuda hadisin da yake ingantacce da kuma wanda yake kama da ingantacce, wanda kuka ga yana da rauni, wanda yake da rauni to zan bayanin yana da rauni, amma wanda kuka ga na yi shiru to ya dace a kafa hujja da shi. To shine Ibn Salah yake wannan yana ta Abu Dawuda za ta fa'idantar da mu cewa duk wani hadisi da muka gani Abu Dawuda, alhali Abu Dawuda bai ce hadisin nan yana da rauni ba, to akalla shi a wajensa ya kai matsayin hadisi ne kyakkyawa, amma kuma ta yi a hakikanin lamari in an tsawaita bincike a ga hadisan bai kai matsayin a ce kyakkyawan ba, amma shi dai akalla shi Abu da ganin ya kai matsayin a ce kyakkyawa ne.
فإن يقال قد يبلغ الصحة.
Ya idan wasu suka ce to ai ta yi hadisin ma da ya shiru, hadisin da ya shiru bai bayani a kansa ba, ta yi ya zamo ya kai matsayin a ce hadisi ne ma ingantacce ba wai kyakkyawa kawai ba. To bayanin da za mu yi sai mu ce eh karja ala hasana.
قلنا
Ibn Salahi ya ce a ɗauki wannan hadisin a matsayin kyakkyawa ihtiyada don ihtiyadi, saboda ne ai da hadisin da yake ingantacce ya kai matsayin kyakkyawa amma ya haura. To shi yasa dan ka ce hadisi ingantacce ai kyakkyawa ne, ai ba kai laifi ba, ai ya kai matsayin ne amma ya haura, eh amma ya haura wannan matsayin. Amma hadisin da yake bai wuce a kyakkyawa ba kace ai ingantacce ne, to kuma wannan ai kai azarbabi bai ka kai shi matsayin da bai kai ba, matsayinsa a ce kyakkyawa ne amma kai ka ce ingantacce ne. Amma in ka ce wanda ingantacce ka ce ai kyakkyawa ne, to wannan kuma ai ihtiyadi ne, tunda dama ai sai da ya kai matsayin kyakkyawan sannan ya haura ya gaba har ya kai kuma matsayin ingantaccen. To in dai aka sake mana itirari aka ce
فإن يقال فمسلم يقول
ai ga Muslim ya ce
لا يجمع بفتح الصحيح النبلاء.
fitattun malamai irin su wato Shu'batu su kadai ba a ce sai hadisin su ne ya kai a ce ingantacce ba. In aka ce haka ne yau hadisan da za a ce ingantattu ai yan kaɗan ne.
فاحتاج
Shi yasa aka bukatu a sauko wanda yake mai abin gaskatawa hadisan wanda su ba su kai sun samu fice irin ta su Shubatu ta su Maluku ba, amma dai an san cewa gaskiya ne.
أن ينزل وإن يكن في حفظه لا يرتقي
Ko da a wajen kiyayewarsu ba su kai matsayin wa'annan gaggan malamai ba, kamar irin su Yazid ibn Ziyad, kamar irin su Yazid ibn Abi Ziyad, su Ata ibn Sa'ib, su Lays ibn Abi Sulaim.
هلا ترى تلك الثانية
Me yana a hukunci a cikin ƙungiya ta biyu shine irin su Ata ibn Sa'ib din su Lays ibn Abi Sulaim, a ce to da hadisan da suka ruwaito sai ce ashe kyawawa ne ba su kai ingantattu ba, tunda an ce waɗanda suke ingantattu tabbatattu irin su Shubatu, su Maliku, su Sufyanu Sauri, Sufyanu Uyainata.
مثل ما قرأت الماضية.
Kamar yadda ya kunce a hadisin da ya gabata, wato ruwa Abu Dawuda, hadisin da Abu Dawud ya kawo bai ce kyakkyawa ne ko ingantacce ba, aka ce a bashi a matsayin kyakkyawa kawai.
To ai irin wannan ma da sai a ce su ma a yi musu hukunci da cewa kyawawan ne.
أجب
To sai a ba da amsa cewa shi Muslim
أن مسلما فيه شرط ما صح
ya sharɗanta cewa shi a littafin zai kawo hadisi ne ingatacce.
فمنع
Shi yasa wannan ne yasa ka hana a ce hadisin da ya zo Muslim za a ce yayyo kasa har ya dawo matsayin a ce kyakkyawa ne kawai. A hadisin duk da aka gani a Muslim ai za a ce ingantacce ne, tunda dai shi Muslim ya sharɗanta cewa sai hadisai da suka ingantattu kaɗai zai kawo. To za ta shi fahimta balku sunan sahihu. To